Yasir yayan Ummi Rahab ya ƙaryata maganar kai lefen Ummi Rahab da aka ce Lailan Baba ya kai. Shi dai Yasir, wanda ake masa laƙabi da yayan Ummi Rahab, ya ƙaryata maganar kai lefen Ummi Rahab ɗin ta wani bidiyo da ake yaɗawa musamman a dandalin TikTok na wasu akwatuna gami da hoton Ummi Rahab da Lailan Baba ɗin. A kwanaki 2 da suka wuce ana ta yaɗa wani bidiyo mai ɗauke da akwatin lefe wanda ake cewa Lailan Baba ne ya kai gidan su Ummi Rahab. Musamman a dandalin TikTok akwatin suka fara yawo gami da hoton Ummi Rahab da Lailan Baba. A cewar masu yaɗa bidiyon, akwatin lefen Ummi Rahab ne da Lailan Baba ya kawo. Babu shakka sun ɗauki hankula matuƙa. Daga bisani sai yayan Ummi Rahab Yasir ya fito ya ƙaryata wannan zancen lefen. Babu shakka zancen kai akwatin ya karaɗe shafukan sada zumunta. Yasir Ahmad ya fito da ya ƙaryata wannan zancen. Ya ce bayan kai sadaki da masoyin nata yi Lailan Baba a satin nan, babu wata saƙiƙiyar magana ta kai lefen. Wannan labarin ƙanzon kurege ne kawai.
Waye sunanta Asikale? Ita wannan postin ɗin ko? To gaskiya jama'a ya kamata ku sani wannan lefen da kuka ga Asikale ko? Ta yi posting. To wallahi tallahi ƙarya ne, ba lefen Ummi ba ne, ba gaskiya ba ne. Kuma daga baki na kuka ji, kun san ba zan muku ƙarya ba. Kuma lefen Ummi da bikin Ummi ma gaba ɗaya insha Allah yana nan tafi. Duka masoyanta da masoyan mu gaba ɗaya da masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za su halatta a wannan taro da za a yi insha Allah nan ba da jimawa ba. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi, amma wannan lefe gaskiya ba lefen Ummi ba ne. Ba mu ma san da shi ba, ba mu ma san ya aka yi ba ma, wallahi ba shi ba ne ba. Dan Allah jama'a muna mai ba ku haƙuri, amma insha Allah na san yana nan tafi shi ma insha Allah. Wannan wacce ta ɗora wata, akwai wata ƴar uwata ta zo take ce min wai an kawo lefen Ummi ban gaya mata ba, ba mu sani ba. Na ce wallahi ba lefen Ummi ba ne ba, ya za a kawo lefen Ummi biki sani ba? Dan ta hau media ma tana magana, aka ce mata wai ƙarya take yi, tana bakin ciki. To wallahi dai gaskiya wannan ba lefen Ummi ba ne gaskiya. Dan Allah jama'a ku daina fasta abin da ba ku ji ba, ba ku gani ba, ku tabbatar ba. Dan Allah a bari sai an tabbatar da abu kafin ku yi post. Shine ai kowa dai wanda ya waye ni dai da wanda bai waye ni ba dai muna mai fatan alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode.
Sannan ya ƙara da cewa har kawo yanzu dai ba a bayyana kwanaki da ranar da aka sa na bikin ba. Sai dai ana cewa dai ba da jimawa ba a cikin watan Jun za a yi insha Allah. Sai dai ya yi addu'a a kan yadda soyayyar tasu da neman auren ke ta cin karo da masu neman kawo tarnaƙi a ciki. Allah ya masu maganinsu. Sai dai ana cikin haka Ado Gwanja shi kuma ya wallafa tashi maganar akan Ummi Rahab da Lailan Baba ɗin. Ya wallafa hotunan nasu gami da cewa Allah ya sa a yi da mu, Allah ya sanya alkhairi mafifici a wannan auren na yayana da kuma ƙanwata. Nan fa take Lailan Baba ya ce masa amin summa amin broda. Sanin kowa ne ya san Ado Gwanja yaron Adam A. Zango ne, amma hakan bata sa shi ya sa masa albarka ba. Sai ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku labarai da ma abubuwan da suka shafi Kannywood gaba ɗaya. Kar ku manta dai ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora labari ko bidiyo za mu sanar da ku mai sauraron mu a koda yaushe. Mun gode.